Mai ban mamaki da yawa daga cikin ku mai yiwa sun ji abinda abokina Dr. Jamil Sadis ya bayar, wanda ya gani akan wani daga cikin 'yan gidan sarautar Saudi Arabia, na wani abin mamaki akan karɓar Allah ga addu'ar bawa makaskanci wanda ya kaskantar da kansa ga Allah cikin abubuwa masu sauƙi. Kuma wannan da gaske ne, a ɗabi'a ta rayuwa haka Allah yake mu'amalantar bawa. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah sai ya nuna masa ya isa. Mutum ne daga cikin gidan sarautar Saudi Arabia, ana aikin hajji, ya saba yin aikin hajji kowace shekara. A ranar yau tarwiya sai tashi da daddare, sai ce bari ya dan sha iska ya shiga cikin talakawa, inda yake wuri ne na manya, akwai security. Sai ce zai bar kowa, sai fito shi kaɗan, sai yana takawa a ƙasa, sai ya shigo cikin inda talakawa suke. Kawai sai ya ga wani ɗan tsoho, ya ce ya kai shekara 70 zuwa sama. Sai ya zo kusa da tsohon. Yana zuwa zai zo, sai tsohon ya ce masa, "Ka zo da naman ne?" Sai ce, "Ha, wani nama kuma? Dama ka yi odan nama ne kake jira a kawo maka daga gidan abinci, ko kuma ka saya ne kake jira mai aike ya kawo maka, ka ɗauka ni ne, ko kuma ka aika ne zuwa wani matsam?" Sai ce, "A'a." Ya ce, "Inna ma talabtuhu min rabbil mata'im." Ya ce, "Na nemi nama ne a wurin ubangijin masu gidan abinci. Don haka kai ne ya aiko ko ba kai ba? In ba kai ba ne, wuce abinka. Na ce Allah ya ban nama ne, ni kuma ina jira ne yanzu Allah ya kawo. Da raganka sai na ɗauka kai ne." Ya ce ah, sai ya ji mamaki, sai ce shikenan. Sai ya ɗauki wayarsa sai ya buga, tun da babba ne, sai ce a kawo nama nan wuri kaza. Sai a kawo nama daga hemar su da abinci wanda ya fi kowanne tsada. Ana kawa, sai ce, "Bismillah, ci nama." Ya ce bawan Allah ne ya zauna, da alama yana jin yunwa, ya ci nama, ya ci nama, ya ci abinci mai kyau, ya ƙoshi. Kafin ya ci sai ce, "Alhamdulillah, Allah ka kamun nama." Ko gode wa mutumin bai yi ba. Ya ci naman sai ya ƙoshi, sai ce, "Allah, na gode ma." Sai ya ɗaga kansa sai ce, "Allah, saura shayi. Allah, na ci nama, saura shayi. Kuma Allah, ni shayi ni mai nana nake so, ka san mai nana ya fi daɗi." Haka ya faɗa, ya ce wa Allah, "Ka san na fi son mai nana." Kamar taɗi yake yi. Wannan ɗin yana jinsa yana zaune a gefe, ce, "A kaga wannan ɗan tsoho da abun mamaki." Can sai ga waɗansu mutane sun zo wucewa. Da suka zo sai suka tsaya a wurin. Sai wannan sai ya tambaye shi, sai ce, "Wannan abincin da na rage kana so ne?" Sai ce, "A, bana buƙata." Sai naɗe, sai ba su, sai ce, "Ku ci arziki daga Allah, Allah ne ya kawo." Bai nuna wannan mutumin ba, sai ce, "Ku ci kuma." Sai ya ba su. Sai suka zauna a can gefe suka shimfiɗa abinsu. Sai suka gama suka ci abu suka ƙoshi, sai suka zuba shayi sai suka kawo masa. Sai aka ce, "Yadda ka ba mu abinci, kai ma ga shayi nan." Sai ce, "Oh, shayin da Allah ya aiko ne, akwai nana ɗin a ciki?" Sai suka ce, "A, ba nana." Sai ce, "A, wannan ba wanda na gaya wa Allah bane." Sai wannan ɗin ya koma, sai je sa nana a ciki, sai ya kawo. Sai ce, "Yawwa, to kaga wanda na gaya wa Allah kenan." Sai aka kawo, sai ya karɓi shayi ya sha. Ya ce ya sha a cikin nutsuwa. Ina ta kallon mutumin nan, ina wani irin mutum ne. Can an jima sai ce, "To ya Allah, ina so in kwanta, ina buƙatar shimfiɗa kuma ina buƙatar filo. Ka san ni ba na iya bacci in ji abin nan sai na kwanta akan matashi. Ya Allah, ka ban shimfiɗin kwanta, ina so in kwanta." Sai wannan din yana jira yana kallo, ya ce, "A, yau zan ga ikon Allah." Can sai ga waɗansu mutanen Morocco sun zo. Suna zuwa sai suka fara shimfiɗi a wurin. Suna yin shimfiɗi, sai wani ɗaya daga cikinsu sai ya ɗauko ɗaya da rage sai ya ba shi, sai ce, "Dattijo, ga abun shimfiɗi." Sai ya kawo masa, sai shimfiɗa, ya sa matashi, sai ya kwanta. A'a, yana yi can sai ya ce, "Ya Allah, wurin na akwai zafi fa, ya Allah, ina so in yi bacci, kuma ka san ni bana bacci inda zafi. Allah, Allah, ka kawo iska in yi bacci." Ya ce wallahi sai ga iska, an fara iska, wuri ya yi sanyi. Sai dattijon nan ya yi bacci. Sai tsaya yana ta kallon ikon Allah. Kafin da wannan ya yi bacci sai ce, ka wannan abun ya bashi mamaki, bari ya koma ya bada labari. Sai ya koma, sai ya samu babban malamin da yake karantar da su a hemarsu. Sai ce da shi, ya shek, ya ce wani babban malami ne a nan Saudi Arabia, amma ba zai faɗi sunansa ba. Sai ce da shi, ya shek, ga wani abun mamaki da na gani, wani dattijo mujabu da'awa, duk abin da ya roki Allah haka Allah yake bashi, kuma yana kamar yana magana da Allah.
Sai ya faɗa kuma sai Allah ya masa kaji kaji, sai ce mu je in gan shi. Suna zuwa sai suka same shi, ya tashi kenan, sai ce ah, sai wannan ya ce mishi ka gane ni? Ya ce kai ne mana mutumin jiya. Sai ce yawwa. Sai suka zo shi da wannan din, sai ce mishi wai kai dan Allah me sunanka? Sai ce abdun min ibadillah, ni bawan Allah ne. Sai ce ka san ni? Sai ce na san ka mana, kai bawan Allah ne kamar ni. Sai ce wannan fa? Ya ce shi ma bawan Allah ne, dukan mu bayan Allah ne. Ya ce an zai ana, kai da ni duk ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani. Sai ce masa ni matsayina ni ne dan gidan sarauta kaza kaza kaza, wannan kuma shehi kaza kaza. Sai ce eh, kamar yadda nace bayin Allah nan ba, da ku da ni duka ɗaya ne. Sai ciro katinsa sai ya bashi, ya ce ni na ga abubuwa ne da suka burge ni a wurinka, don Allah gashi, idan ka je in kana buƙatar wani abu ka kira ni sai in sa a yi maka.